Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshi yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Hello Hajiya Fatima. Kin san abubuwan ne sai a hankali, Hajiya Fatima. Abubuwan ne yanzu sai a hankali, ga rashin tsaro sun yi yawa a ƙasa. Wallahi Hajiya, yanzu haka Yusuf yana nan a asibiti bai da lafiya. To, kin san Yusuf dai sai a hankali. Ya faye zurfin ciki. Yanzu haka likita ya sanar da ni cewa ya kamu da ciwon zuciya. Yanzu likita ya yi masa alluran bacci. Ya ce dole a kawo masa Hanisa kafin ya tashi daga bacci. Domin sunanta yake ta kira. Kuma likita ya sanar da ni cewa idan ba a kawo ta da sauri ba, in har ya farka daga wannan baccin, za mu iya rasa rayuwansa. To shikenan Hajiya, na gode, Allah ya bar zumunci. Sai kun zo.
To shi kenan.
O ni Allah, Allah ka ba wannan bawan Allah lafiya.
Da kai kuka wani dariya yake, a lokacin da kai dariya wani kuka yake.
Da ya kai neman fa daɗe a ranar nan ba, ya kamata a ce yanzu yana nan.
Ki bar shi kawai, ki bar ɗan rainin wayo. Ba na ce ya kawo min wayar a gida bai kawo min ba. Yana can wani guri daban na cilla shi, so nake sai ya je ya gama wahala ya gama yawon shi sannan ga mishi inda nake zuwa.
Au, ba ma ni kika ce ya kawo ba?
Na fa ce ya kawo mishi, ya kawo min waya gida bai kawo min ba.
Kawata, gaskiya baki da imani. Gaskiya.
Ki bari in yi maganin sa.
Haba.
Malam, wai ba za ka kawo min wayar ba ne? Ni fa na gaji da jiran ka.
To ai na zo wurin ne ban ganki ba.
Malam, kai nake jira fa, kana bata min lokaci. Kamar ya, ka mai da ni aikin ka ne da zaka ce in zo in same ka? Ka zo ka same ni inda na faɗa maka, ina gurin tsaye ina jiran ka. Idan kuma ka bata min lokaci zan sa bata maka rai.
Kai zo Allah. Ka ga wasu mata can su biya tsaye. Ka je ka ba su wasu.
Mata ke. Ke dai ba kya musu da sauƙi.
Waye baka wayar?
Jan rigar nan.
Yana ina?
Mai jan rigar nan.
Na'am. Gashi can.
Waye shi?
Gashi can shi din da Wanda nake gaya mu je ki.
Shi waye?
Wani dariya yake a lokacin da kai dariya wani kuka yake.
Kin ga ban gan shi ba. Ban san da kuma ya shiga ba.
Watan mu wannan mutumin zai rena ma wayo? Kai ki damu. Na san za mu sake ganin shi. A lokacin zai gane ya yi babban kuskure a rayuwarsa.
To in ban da abinki, ta ya za a yi ki gane mutumin da ya sanya face mask?
Haba Hafsa, ya za ki ce ba za mu sake ganin shi ba? To in ba mu gan shi ba, wa kike tunanin zai raba mu da wayannan 'yan daban?
In ma ba mu haɗu da shi ba, ni na san hanyar da zan bullo mu warware wannan matsalar. Kin ga, ni yanzu ina so in je gida saboda idan daɗi ya dawo ya tarar da bana nan zai yi faɗa. Saboda ban fito da waɗannan 'yan tunanin wai security ya kawo a gidan ba.
Ma'aikata ko mahaukata? Wayannan mutanen? Ai sai ke.
Ki bari kawai, bai san me ya kawo ya aje a gidan ba ne.
Gaskiya ƙawata, ki gaggawan ɗaukar mataki saboda kin san yadda halin da muke ciki. Ko?
Ba ki da matsala, bari in sauri in je miji.
To shikenan.
Da kai kuka wani dariya yake. A lokacin da kai dariya wani kuka yake.
Ina so mu haɗu da ke a asibiti yanzun nan. Eh, Yusuf ne ba shi da lafiya. An ce yana fama da ciwon zuciya kuma sunanki yake ta kira. Likita ya ce dole ki kasance kusa da shi.
Amma dan Allah, yanzu dan Yusuf bai lafiya yana kiran sunana kuma sai a ce sai na je asibiti?
Ba ki da hankali ne Anisa? Wata irin shashashen yarinya ce ke?
To ni yanzu in na je me zan masa?
Tun kafin raina ya ɓaci, mu haɗu da ke a asibitin yanzun nan. Zan kira Hajiya in ji wani asibitin suke. Zan kira in gaya miki asibitin. Ina fata kin ji ni.
To shikenan. Na ji, sai na zo.
To shikenan.
Dariya yake. A lokacin da kai dariya wani kuka yake. Lamarin duniyar kenan. Da kai kuka wani dariya yake. A lokacin da kai dariya wani kuka yake.
Dakata, ƙyale shi.
Kai kuka wani dariya yake. A lokacin
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Burin duk wani farin ciki na rayuwata.
Umar, shiga mota ka jira ni.
Da kai kuka wani dariya yake.
Ina maki barka da zagayowar ranar haihuwarki, ma'ana happy birthday.
Kana da laita?
A'a. Me zaki da laita? Ai ko da kin san darajar abin da ke cikin jakkan nan, da ba za ki taɓa cewa za ki ƙona ba.
Ban damu da sanin ko meye ba. Kai ne ba ƙauye da kada muka san ko meye a cikin wannan jakar. Sannan kuma ka gaggauta janye mana wannan motar a nan wuraren mu wuce, in ba haka ba zan maka rashin mutunci tunda kai baka da zuciya. Mara zuciya kawai. Muje.
Malam, gwara ma ka haƙura. Sannan kada in ƙara haɗuwa da kai. Sannan na so ka ɗauke mana wannan mota a nan gurin. Ko baka ji ba?
Dakata. Wai da Allah, da 'yan gidansu dama haka suke har kai karan farauta?
Eh, sai ka shiga Google ka tambaya.
Ai bana Google.
Shi yasa ta ce ma ba kauye.
To na gode.
A'a. Lafiya? Ban gane ba, ya ka tsaya?
Lafiya kalau, na yi fakin ne saboda mu je ki gaishe da oga.
Kamar ya je in gaishe da oga? To ni babu inda zan je, ba zan je in gaishe da wani katon banza ba.
Kinga. Ki fa daina yin irin wannan maganganun. Ba kowace magana za ki iya furtawa da bakinki ba. Idan ba haka ba kuwa, wata ran za ki iya rasa ranki. Da ke nake magana.
Ba zan je ɗin ba. Kai kuma fa?
Ni kuma fa?
Eh.
Kina tambaya na ni kuma fa? Ke baki gane ko waye ni ba?
To waye kai da zan gane ka?
To ni yaron oga ne.
Waye ogan?
Ki zo mu je ki gaida oga.
Ba zan je ba, ko za ka ja ni ne?
Ba za ki je ba? Ke, ki zo ki fita mu tafi.
Haba namiji, ka bi ta a hankali. Za ta zo, ka san fa kayan oga ce.
Wannan gaskiya ne.
Tashi mu je.
Na ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da wannan saurayin naki wanda ya kawo miki kyautan birthday. Ashe kina so na sosai. Dan na jikin cewa in ya ƙara zuwa ƙofar gidanku sai kin ƙona shi. Kai, gaskiya na ji daɗin abin da ya faru sosai.
To ai baka sani ba. Da kai da shi duk ɗaya na ɗauke ku, duk tafiyar ku ɗaya ne. Kuma sannan ina son in gaya maka, idan baka fita harkata ba, kai da yaranka wata ran duk sai na ƙona ku. Sannan kuma idan baka cire security da ka tura a gidanmu ba, lalle tabbas wata rana zaka je ka tarar da ka ga wasu a bola. Da fatan kana ji na.
Kun ji, kun ji, wai za ta ƙona mu. Ashe akwai mata masu irin zuciyar maza? Har mu zaki ce zaki ƙona mu?
Ni dai ina ƙara faɗa maka, ka fita daga harkata. Idan ba haka ba, daga kai har yaran naka duk sai na ƙona ku kamar yadda na faɗa zan ƙona wancan. Saboda kai da shi duk ɗaya ne, ni ban ɗauke ku a bakin komai ba.
Haba mai gida, duk garin nan akwai uban da ya isa ja da kai ne? Kawai ka ba da dama a aika da kawai shi ne mai gida. A wannan yarinyan ce ka ba da iya ne, kawai ka ba mu dama ne mu tura ta kawai iya ne.
Rauni ne da rashin tunani na mata ya sa ta faɗa haka, oga.
Kai, ƙarya ne. Ga kai ka san ko yanzu ka ce mu aika ta za mu kai ta fa.
Kai, ƙarya ne wallahi.
Batta, batta.
Anisa, ba ki wuce asibitin ba?
Ni ban je ba.
Akan wani dalili?
Kawai ni na gaji.
Kawai ɗin ubanki? Ana cewa mutum bai da lafiya, yana kiran sunanki yana asibiti? Ki ce ba za ki je ba? Saboda baki damu da halin da yake ciki ba?
Amini bacci nake ji wallahi.
Ka sha kallo lamarin duniya, lamarin duniya.